Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu kasance da ku mai suna Makauniyar Hanya na marubuciya Hauwa'u Lawan Mai Turare, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, duka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Hausa Top TV, wanda muke kawo muku karatun littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shiri da yake nishaɗantar da ku mai suna Harshe Na. Kuma masu sauraro, a baya mun tsaya ne a inda likita yake kan baiwa Fauziya labarin shi na yadda mahaifinsa ya sha gwagwarmaya kafin ya auri mahaifiyarsa, har ma kakar likitan ta ƙi karɓar mahaifiyar tasa a matsayin sirrika, ta rufe ido fafurkan cewar ba za ta riƙe Habibar a gurinta ba, domin ita ta ƙi jinin dukkan wani wanda ba Bahaushe ba, don ta ce maita da komai da sata da baƙin hali nasu ne. A don haka yasa mahaifin likita, baban nasa kenan, ya ɗauke ta ya hanyar jihar Jigawa, wanda kuma bayan ya bar gidan mahaifiyar tasa da Habiba bai zarshe ko ina ba sai jihar Jigawa, ya danka ta ga kishiyar kakarsa, wato Hajiya A'i. Ita kuwa ta karɓi Habiba hannu biyu, wanda kuma kafin wani lokaci Umma Habiba ta saba da Hausawa da mutanen gidan, sannan kuma Hausa ta zaune mata a bakinta, har ma kafin mahaifin likita ya bar jihar Jigawan ransa fes ya cika Hajiya A'i da alkhairi. Haka Habiban ma ya bar mata kuɗi a gare ta tare da yi mata nasiha akan cewar ta zama mai da'a ga Hajiya A'i ta kuma ringa taimaka mata da wasu ayyuka. Ya kuma ƙara da faɗa mata cewar zai koma amma zai juyo gare ta babu dogon lokaci. Ita kwa da ƙanƙan da kanta ta amsa tamkar za ta yi kuka. Kware koma gida bai iya buɗe baki ya gaya wa Jamila komai ba game da zuwan Habiba, saboda sanin da yi mata na tsananin kishi da sa ido, wanda ya haikake wannan karin ko za ta sa shi a tandun mai sai ya auri Habiba. Wannan ne yasa ya ja bakin sa ya gum, ya ci gaba da addu'ar neman mafita da sauƙaƙewar al'amarin. Amma abin mamaki, ko sati guda Habiba bata cika ba a garin Kazaure, Mama Jamila ta zo ta turke shi da bala'in ya kawo karuwa ya ajiye, wallahi ba za ta taɓa yarda ba, za ta zube masa yaransa ta kama gabanta. Duk yadda yake ƙoƙarin kada hankali ya tashi a zauna lafiya, Mama Jamila ta ki amincewa har sai da ta jawo kanta duka, abinda bai taɓa yi ba a tsawon zaman da suka yi. Ya kuma ce ko ta so ko ta ki, abinda duk take gudu shine zai auku. Wannan abin shi ya buɗe ƙofar rikici mai girma a tsakaninsu, kuma ta samu ɗaurin gindi daga inna. An yi ta ɗauki ba daɗi, ya toshe kunnuwansa, ya kau da kansa, ya ƙi ji ya ƙi gani, ya ci gaba da kula da Habiba. Duk ƙarƙashin wata ɗaya in ya ɗau albashi, yadda zai yi wa gidan siyayya haka yake yi wa Habiba. Ya je kuma har garin da take ya duba ta, ya zauna da ita, ya hira da ita, ya ɗebe mata kewa, ya tambayi matsalolinta. Duk wata tana matuƙar jin daɗi ta kasance cikin farin ciki. Ya tsara yadda aka saka ta Islamiyya kuma ya maida ita makaranta daga JSS3 da ta dakata. Da tsananin addu'a da goyon baya na mahaifinsa, a cikin shekaru 2 da ya kawo ta Najeriya ya aure ta, auren da ya sha ƙalubale mai yawa, wanda inna da ƙyar ta amince ba wai don ta karɓi abin ba. Ita kuma Mama Jamila dole ta haƙure domin ta buga ta kasa ya bar sa a can Samaru inda gidansa yake, ita kuma ya tare da ita a Jaji Barracks. Babu wata alaƙa ta kirki tsakaninta da inna balle kuma Mama Jamila, don haka ita mijinta kaɗai shine komai nata. Da shi take hira ta ji daɗi, da shi take tattauna abubuwa na rayuwa don neman shawara da mafita. Shi kuma ya yi mata halaccin da bata buƙatar matsawa nan da can. Haƙuri ta ringa yi kawai da kwanakin da yake zuwa ya a Samaru. Cikin shekararsu ta biyu da aure aka haifi Maryam, watanni 19 ne kuma na iso duniya, yayin da watanni na 24 Allah ya karɓi rayuwar babana. Wannan shine ɗan makullin da ya jefa rayuwarmu da na mahaifiyarmu cikin ƙaƙanikai. Kuka na kan yi mai yawan gaske domin mahaifiyarmu ba ta da kowa kuma ba ta da komai, ta mallaki ƙananan shekaru, sannan dangin mijinta da ta taso gare su ba su ɗauke ta a wata tsiya ba. Don haka babanmu na rasuwa ta fara shiga uku, ta fahimci ita wace ce a duniya da kuma irin weakness da take da shi. Mu duka aka bar mata mu, babu Mai tambayar ya muka kwana ko kuma yaya muka tashi ko me muka ci, me za mu rayu idan mun ci. Wannan ragamar sai ta dawo ƙarƙashinta, don haka tsananin wahala da rashin gata da galihu mamanmu ta faɗa, inda maza marasa tarbiyya suka yi wa rayuwarta ca. Ta riƙe addininta da gaskiya, san bata sake shi ba, yasa ta kasa wasa da shi. Don haka kiri dai talla na gidan duniya, sako da loko ni da yayata Maryama mun yi kan mu ci abinci mu rayu mu kuma iya kuɗin makaranta. A haka akan galalliyar rayuwa na yi karatun firamare zuwa sakandare. Maryama na aji 4 a sakandare wani ɗan mutanen Jega ya aure ta ya suturta ta. Mama ta ɗan samu afuwa daga ita, musamman da Idrisu ya kasance mai ƙarar gaske, yana kulawa da ita babu laifi har da mu. Na yi ta samun nasara mai girman gaske wanda Idrisu ya yi ta nema min hanyoyi har na samu scholarship na ɗora da karatuna da na yi na likita. Na samu nasarori da dama wanda na san dukansu daga Allah ne, ba wai dan gata ba. Wannan shine yasa na taka matsayin da nake kai a yanzu. Sai a lokacin da na fara zama wani a rayuwa, sannan dangin babana suka sanna a matsayin ɗansu, suka fara nema na. A farkon tafiyar na nuna nima ba ɗansu ba ne. Mama ce ta yi min wuka-wuka ta nuna bata yarda ba, ta ce shekaru nawa na share Muhammadu Nura ina addu'ar Allah ya haɗa kanku da danginku, yanzu lokaci yayi kuma kana neman juyar min da addu'ar baya. Na lamshe idanu na buɗe, wani irin tururi yana taso min a cikin raina. Na tuna irin artabin da bakin ciki da mama ta sha bikin Maryama, domin da Idris da ya so fitowa mama ta niki gari ta tafi fakit ta faɗa babu wanda ya biyo ta. Kuma da lokacin yayi bakin suka isa sai basu samu Baba Abdullahi ba, wai ya yi tafiya Dutsen Jigawa. Sai makocinsa da limamin gurin ne suka amshe su da kuɗin auren su, suka ba su haƙuri, suka ce duk abin da ya biyo baya za su sanar su. Haka bakin suka dawo waje ga farau-farau, ko ruwa ba su sha ba a faki. Tsinewa dangin Maryama da kushen kawai ya barta ya nemi yar da ta fito daga gidan dattako. Ya yi ta ƙoƙarin kare ta da nuna musu ita ɗin marainiya ce wadda ƙabilanci ya hana wa rayuwarta gata. Hakanan suka haƙure ba tare da sun so ba. Abin ya faru bayan Baba Abdullahi ya dawo, ya kamata a ce ya biyo sau ya ba da haƙuri kuma su tsara yadda za a yi, amma ko inda muke bai nema ba. Sai maman mu ce da Maryama suka je, ni na ce ba zan je ba. Da ya gansu ne sai ya hau borin kunya. Sai daga baya ne mama ke samun labarin wai duk wannan kauce-kauce da yake yi fa baya so ta dora masa lalurar sayan kayan gado ne. Hankalin ta ya tashi matuƙa da ta dawo cikin Kaduna inda muke haya a wani gida da ake kiran shi ɗaki dubu, ta kwanta ta fara rashin lafiya. Rashin lafiyar da bacin rai ya jagoranta. Daga baya ne suka shawara da Maryamu kan cewa ta faɗa wa Idris ya ƙara haƙuri har zuwa ta gama karatun sakandare ɗinta, saboda ita a lokacin ɗan abin da ta tara ba zai isa ta yi mata gadon da za ta je aure da shi ba. Da ta gaya Idris ya tsare ta da tambayar dalilin wannan ɗagin da aka samu. Bata ɓoye masa ba, ta shaida masa komai. Idris ya ce babu komai, shi ɗin ita kawai ke so ba gadon aurenta ba, shi ɗakinsa da komai a haɗo ta kawai a kawo masa ita. Sai mama ta ce tunda haka ne, maimakon kayan auren da zai mata to siya mata gado da kuɗin sauran kayayyakin kicin ayi. Ya amince, amma ranar da aka yi biki aka kai ta, an tarar da akwatin lefanta ya ajiye mata cike da sutura kuma ya riƙe ta hannu bibbiyu. Abin da ya fi ƙona min rai, ɗaurin auren mama ta shirya a kai faki ne su ɗaura a can ba tare da sun shigo Kaduna ba, sun wahala. Amma Baba Abdullahi ya shafa wa idansa toka fitak ya ce a can za a yi. Da za su zo ma House suka zo, don har wani limami a cikin unguwarmu na shirin amsar ɗaurin auren. Sai kuma ga su ana ɗaura ko ruwa ba su sha ba suka juya, dama su uku kacal suka zo. Da za su tafi Baba Abdullahi ya zaro 1,800 ya bata gudunmawa. Abin ya tsorata mama ya bata mamaki. Daga nan ta cire rai kwata-kwata da samun wani taimako daga gare su, ta ƙara mai da komanta ga Allah. Sai Ubangiji ya sa Idris ya riƙe mata ya tsakani da Allah. Babu jimawa ita ma da auren ta samu wani tsohon soja mai mukamin kanal ta aura. Duk wanda ya santa ya san faɗi tashin da ta yi a rayuwarta. Ya yi mata farin ciki da samun wannan alkhairi. A lokacin ne ina boarding school, sai da na riski wannan alkhairin na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Don haka ni ma na ji na samu wani irin gata da yanci irin wanda ban taɓa mafarkin samu ba. Da hutu na ya ƙare na koma makaranta, akwati na cike da provision irin wanda ban taɓa tafiya da shi ba. Hankali na kwance nake karatu. Wani irin abu marar daɗi mai ciwo marar kwalan shine watannin mama 3 da shiga wannan auren na da sa'a na da hutu na ganta a ɗakin dai da muke haya a cikin garin Kaduna. Hankali na cikin matuƙar tashi na durkusa gabanta ina tambayar ta dalilin wannan komayyar. Ai sai ta ce wai matarsa ce kwata-kwata ba ta barin mata su raɓi mijinta, balle ai mata ƙarin aure. Ya nemi mata da yawa abubuwa na kin daidaito. Ita ce ma ta karya mata bille har ta shigar mata gona, ta share watanni 3 ba lafiya. Ta ce lafiya lau muka waye gari da shi, sai kawai ya zauna ya zuba tagumi. Da na Tambaye shi dalili, sai ya karkace ya zaro wasu takardu guda biyu ya bani. Ɗaya cek ɗin kuɗi ne, ya ce wai na yi jari da su kuma na yi haƙuri. Ɗayan kuma takarda ce da saki guda ɗaya, yana mai bani haƙuri da ƙasƙantacciyar murya, wai yana gudun ya zalunce ni amma ba zai iya ci gaba da zama da ni ba. Na shiga matuƙar damuwa kuma na yi kuka matsananci da idona. Dole na share hawaye na, na rungumi ƙaddara ta, na koma inda na fito, musamman da yake bani da wata makama. Sai na rabu da inda na bari, na yi katari ɗakin da na bari kuma ba a kama ba. Mutane da yawa sun jinjina sun kuma tausaya min ƙwarai da gaske akan wannan ƙaddarar da ta same ni. Da mama ta gaya min wannan labari, ni ma na yi kuka sosai, na jinjina yadda yanayin rayuwar duniyar yake kwalle da mu. Daga baya muka koma rayuwar mu ta da, na samu nasarori masu yawa a ɓangaren karatu da aiki, har na taka matsayin da nake a yanzu. Allah ya rufa min asiri matuƙa yanzu. Na gina wa mahaifiyata gida, na saka ta a ciki, na kai ta Maka, na ajiye mata mota da kuma direba da 'yan aiki. Sannan zuwa lokacin ta yi aurenta, tana zaune cikin gidanta da rufin asiri mai yawa. Maryam kuwa na can tana gidanta da 'ya'yanta, mijinta ya yi kuɗin gaske, kuma abin Allah duk cikin 'ya'yan da babanmu ya haifa, mu biyun nan Allah ya ɗaukaka mu, ya ɗora mu a kansu fiye da su, ta yadda yanzu komai za a gudanar da mahaifiyarmu ake shawara da kuma mu. Idan mun amince sai a yi komai, idan mun kawo namu ra'ayin sai su haƙura. To wannan kenan. Don haka ki gane ita rayuwa da kike ganin ta kullum cike take da ƙalubale masu yawa masu rikitarwa. Idan bawa yayi haƙuri, yayi tawakkali, ya mika al'amuransa ga sarki Allah, wallahi al'azim zai isar masa. Fatan mu dai Allah ya yi mana jagora, ya ba mu haƙurin rayuwa da juriya a cikinta. Sirrin ɗaukakar da muka tsinci kanmu a duniyar nan kyawun zuciya ne ya zame mana jigo, domin ita ce ɗan mabuɗin da take buɗe ƙofofin alkhairin da muka riska daga mahaifanmu guda biyu. Duk juyin rayuwa ki zama zuciyarki ta kasance fara, farar aniya da farin alkhairi, insha Allahu zaki nasara. Fauziya ta jagoran numfashi mai tsayin gaske, ta buɗe idanunta garai-garai a kansa, sannan ta mayar ta lamshe. Yana kallon ta cikin nazari sai ya ce, kin yi shiru, me kika tsinta to a cikin labarin? Ta ce, jarumta da sadaukarwa. Ina ma za a ara min wata dama da na kwatanta abubuwa da dama da suka faru a labarinka. Kun sha ƙuruciya mai yawa, kun sha gwagwarmaya. Ya jinjina kai ya ce, yauwa, ishirwa da bakin ciki mun sha shi kala-kala, fatara da rashin sutura ko abin ba magana. Dan ina tuna sanda na rinka yawo da silifa tsawon lokaci, na kuma tuna lokacin da na yawon babu silifa, gani da gautsin fata, kafata ta fashe ta yi ta jini, har sai mama ta dafa ruwa ta zuba gishiri sai ta yi ta gasa min ina kuka har na samu afuwa. Akwai lokacin ma da suturuna ba su fi biyar ba, wani lokacin ma sai na jikina sun yi dauɗa an cire an wanke sannan a sa. Don haka duk wanda kika gani ya taka matsayi na rayuwa, to sai da ya ɗau matakan jarabawa. Idan shi kai tsaye bai taka ba, ko iyayensa ko kuma kakanninsa sun taka kuma sun roƙa masa afuwa, shi sai ya shige ba tare da cin karo da wata ƙaya ba. Fauziya ta sanya hannu ta share hawayenta, ya zaro ido, au kuka kuma kike yi? Me ne abun kuka? Ke duk gwagwarmayar da kika sha, shi yasa nake zaton ke ce zaki dace da rayuwata, da ke zan rayu mu rufa wa kanmu asiri, tunda dukanmu masu rauni ne da rangwamen gata. Idan muka haɗa kanmu babu abin da zai rusa mu. Muna son juna, mun san muhimmancin junanmu. Ta yi gajeren murmushi, likita kenan. Yadda ka sha gwagwarmaya ta ƙuruciya, hakika kana buƙatar mace jaruma da za ta gatanta rayuwarka. Ina kai ina neman gurguwa mara ƙafafu, me za ka ɗorar mai kamora? Ya limshe ido, kana ya shafa kansa tun daga farko har ƙeya, ya ɗaga kafaɗa. Abinda mutane ba su gane ba ne, duk lokacin da mutum ya tashi yin abu, to ya yi abu daidai shi kuma wanda ya dace da rayuwarsa. Sannan shi aure abin da yake ɗorar da farin cikinsa, so da fahimtar juna suna tura kan ginin shi, sai kuma biyan haƙoƙin aure su ɗorar da shi. Ina son ki Fauziya, ban ƙara ji na hakan ba sai da nake gane a gaban ki. Na tabbatar ke ce zaɓi na, domin na san za ki haifa min 'ya'ya irin wanda nake so. Kina da kyau, kina da tarbiyya, ga ki da sanyin zuciya. Idan na same ki, hakika zan cika godiya ta ga Allah mai yawa, domin ya kammala min ni'imomin da ya yi a rayuwata. Fauziya ta ƙara lamshe ido, wasu hawayen suka zubo mata, ta rausayar da kai gefe. Nan ya hangi Rama mai yawa a tare da ita, ya ƙudure zai bata kulawar da ta dace saboda ya ɗauke mata kewar damuwoyin da ta shiga. Ta ce, likita, ko mama ka je ka karanta wannan labarin nawa, ba za ta taɓa amince maka ba. Yadda ta sha gwagwarmayar nan da kai, za ta so a kalli iyalinka a ƙara, amma kawai a tashi kallo na sai a ganni a nannaɗe. Kai ma ka san abin da kake zato, hange kawai kake yi. Ya ce da ita, ko Allah wallahi. Ta bashi amsa. Ya gyaɗa kai ya ce, za ki ga yiwuwarsa cikin sauƙi ma. Ashe baki gane ko wace ce mama ba. Wallahi mace ce mai Sauƙin hali da kyawun zuciya, uwa uba tausayi da jin kai. Ki bari ma a gobe za ni je gurin ta, gobe zan bata labarin ki kaf, babu abu guda ɗaya da zan ɓoye mata, kuma za ki ji abin da zan dawo na gaya miki. Ƙila ta roƙe ni ma na kawo ta ta duba ki, ta ganki, ta yi miki sannu. Ta yi murmushi ta mai da kai gefe kawai, ya yi shiru shi kuma yana kallon ta can ya miƙe. To amarya, ya kamata ki barci yanzu, ni ma zan tafi yanzu dan na kwanta na huta. Ki bacci da wuri don gobe ni zan baki karin kumallon safe da hannuna. Ta ƙara murmushi ta ce godiya nake, Allah ya albarka.
Ya ce amin. Oya mu fara addu'ar bacci, ki taki ni ma naitawa. Ta ce da shi to. Shi da ita suka karanta Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasa suka shafa. Ya miƙa mata hannu mu yi sallama. Ta zaro ido a gaggauce tana bin hannun nasa da kallo fari kamar bai taɓa taɓa ruwa ba. Ta tuna a da irin gwagwarmayar da ya sha, amma yanzu duk sun shuɗe. Ya yi murmushi ya janye hannunsa ya ce to mu kwana lafiya, Allah tashe mu lafiya, a yi mafarki na ni da iyalina a gidanki. Likita, likita kenan sunan da Bature ya raɗa min, amma ki kira ni da Nuruddin mana. Ya gyaɗa kai, Allah ya yi maka albarka tare da iyalinka, Allah ya sa ku raka da mama ta ga 'ya'yanka ta ɗauke su ta sa musu albarka. Ya jinjina kai, amin amaryata, Allah ya baki lafiya da nisan kwana. Ta girgiza kai, wani ƙayataccen murmushi kwance lambas a fuskarta, sai bata ce komai ba. Cikin nutsuwa tana bin shi da kallo har ya kai ƙofa, ta kira shi da ƙarfi har ya ji sautin ya haye masa kai, ya jiyo a sukwane. Murmushin nan nata bai bar fuskarta ba. Ta ɗaga masa hannu sai goban, shi ma ya ɗaga mata, Allah ya tashe mu lafiya. Ya fice da sauri. Ta mai da kanta ta kwanta cikin nutsuwa, zuciyarta cike da farin ciki, daɗi ya danna duk wata damuwarta. A haka bacci mai nauyin gaske da ya fi dutse nauyi ya yi gaba da ita. Shi ma likita Nuri yana fita ya faɗa motar sai ya tashe ta a guje ya bar asibitin cikin wani irin nishaɗi. Bai taɓa haɗuwa da yarinyar da su da ƙaunarta suka bi jini da ɓargo irin ta ba. Gashi dai a gadon jinya ya tsince ta lokacin da abubuwan da ke ƙawata kyau suka yi mata nisa, uwa uba na ƙasar da ke jikinta, amma dukansu baya ganin su a matsayin illa, sai dai wani narkakken tausayi mai bin jiki da yake narke masa yake ƙara masa kuzari. Da wannan bacci mai nauyin gaske ya ɗauke shi. A cikin baccin nasa mafarkin shi da ita sun yi aure, ya ɗauke ta sun tafi yawon amarshi ƙasar sanyi, tana kan walciya yana tura ta a hankali, suna tafi suna hirarsa ta soyayya cikin nutsuwa, dukkan fuskokinsu cikin tsananin farin ciki da annashuwa. Cikin bacci ya ji kamar ana buga masa sanda, ya farka da sauri yana hailala, sai ya ji ladanin unguwarsu yana assalamu alaikum. Ya ƙara su buɗe idonsa a lalace, sannan takaici ya mamaye shi da rasa sallar nan da ya yi, wani abu da sai an kirgitin da ya mallaki hankalinsa a rayuwarsa. Ya zuro kafafuwansa ƙasa a lalace sannan ya miƙe ya shige banɗaki. Ana ta kiran assalatu, Hajiya ta farka a tsorace, ko da ta farko ɗin bata daina jin tsoron na shiga jikinta ba, ba za ta iya tuna ko ta ga wani abu da ya tsorata ta cikin baccin ba, illa dai kawai ta san dai ta tsorata. Amma da ta farka tana jin wani sauti na amsa kowa a cikin kwanyarta da tsawa. Ta yi sauri ta rarrami dan kwalin da ta daura, ta tashi zaune tana jiyo yadda naman jikinta ke karkarwa. Ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga wani abu da ya sa ta wannan firgicin ba, sai dai ajiyar zuciya a hankali a sarari ta furta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ta ji zuciyarta ta karye, haka nan ta shafa idanuwanta, wasu gajeren hawaye suka zubo mata. Cikin kasala matsananciya ta miƙe don ɗauro alwala, har ta gota gadon da Fauziya ke kwance, sai ta dawo da baya ta gyara mata kwanciya, ta ƙara mata zanin rufa saboda hurowar iskar kaka, ta kuma rage mata ƙarfin fankar da ke sama tana ta wulwulawa. Ko da ta shiga ban ɗakin ta jima zaune akan shaddar nasara cikin kasala. Bayan ta gama abin da ya kai ta, nazari take yi ita da kanta ta rasa kan abin da ya sa take nazar da kuma abin da ya sa ta gigita irin haka, amma ta kasa can ko komai. Don haka da ta share dogon lokaci sai ta miƙe ta fito. Bayan ta ɗauro alwala ta fara sallah. Kasalance ta jima zaune kan sallaya tana lazumin sunan Allah alƙaharu har zuwa lokacin da rana ta fara fitowa. Jikinta yayi nauyi, bacci na ta kawo mata hari, dole baya da ta iya sai ta miƙa wuya. Allah ya sa da ya ba mu kara kuka yi ba. Wannan ita ce kalmar da ta farkar da Hajiya daga baccin da ya ɗauke ta mai nauyi. Likita Nura ne cikin shigarsa da kayan aiki ya shigo ɗakin. Ta miƙe zaune da sauri ta ɗauko zanin atamfarta ta rufa, ta rasa dalilin nauyinsa da take ji sosai tunda ta lura da muradinsa gurin Fauziya. Ya ƙara so ya ɗan duka shi ma da gaisuwar da ta bambanta da sauran mutane ya ce jiya mutuniyar ta sha surutu shi yasa kuka makara duka, ina fatan duk kuna lafiya. Yi dan murmushi, ni ba makara na yi ba ma, bacci ne da ya kwashe ni, ita dai ban ji motsin ta ba, baccin yayi mata nauyi kenan, ko cikin dare bata buƙaci komai ba, amma tun da gari yayi haske sosai bari na miƙe na ɗaura mata alwala. Ya ajiye takardun da ya shigo da su a hannu a gefen gadon da take kwance, ya jijjiga kai, gaskiya kam ya ma kamata zuwa yanzu ta tashi bayan sallar ta sha maganin safe. Ya sanya hannu ya dan janye zanin da ta rufu a fuskar ta a hankali, ya kalle ta kallon tsaf, sannan kuma ya fara yi mata kallon nazari. Sai sa hannu ya buɗe dan akwakon da aka zura kafarta guda ya dan zungure ta da hannu, amma Bata motsa ba. Ya kai hannu ya ƙara zungurar wani gurbi da ya san dole ta motsa saboda bai gama kamewa ba, amma bata motsa ba. Cikin gaggawa ya ɗago kai ya kalli fuskarta, ya sa hannu ya gwala idanunta duka biyun da sauri. Hajja na tsaye gefensa tana kallo, cikin rawar baki ya ce, "Subhanallah." Hajja ta ƙara matsowa cikin faɗuwar gaba ta ce, "Lafiya?" Ya saki kumatunta guda da yake murzawa da ƙarfinsa da hanzari, cikin rawar murya ya ce, "Ba komai, amma ina zuwa yanzu."
To masu sauraro, a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Makauniyar Hanya na Hauwa'u Lawan Mai Turare. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske za su aje a wannan shafin a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Hausa Top TV. Tare da ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada, ku dai ku kasance da mu a koyaushe.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.